أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa ya ƙara ara mana rayuwa, mun ƙara taruwa cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin layin tanki a cikin wannan unguwa ta unguwan Dosa a wannan gari namu na Kaduna, a inda muke yin karatu a cikin littafin Kaifa Nurabbi Auladana wa ma huwa wajibul aba'i wal abna, wanda a yau insha Allah ba wannan littafin zamu karanta ba, sai dai zamu yi tsokaci ne kaɗan dangane da abin da yake da alaƙa da tauhidi, kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a wurin bauta, da abin da yake da alaƙa da aƙida ta magabata, aƙida ta salafun salih, magabatanmu na ƙwarai, mecece aƙidansu, sannan akan wata irin aƙida suka tafi. Na yi ma wannan tattaunawar suna da at-tauhidu wa bayanul aqidati salafiyyati naqiyya. Za mu yi magana dangane da abin da ya shafi kadaita Allah subhanahu wata'ala da kuma abin da yake da alaka da aqidan magabatanmu na ƙwarai. Da yawa 'yan uwa ɗaliban ilimi sukan danganta kansu da magabata na ƙwarai. Ka ji mutum an ce sunan shi wani ɗan wani, a ƙarshe sai ka ji an ce as-salafi, nisba zuwa ga magabatanmu da suka gabace mu tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har zuwa waɗanda suka biyo bayan waɗannan bayin Allah nagartattu. Hakika dukkan wanda ka ji ya sa ma kanshi suna wani dan wani jikan wani as-salafi, ƙoƙari yake yi ya ga ya tafiyar da rayuwar shi akan tafarki na wa'annan magabata. Shi yasan yake ƙoƙarin danganta kanshi zuwa gare su. Kokari yake ga cewa rayuwar shi ta duniya da rayuwar shi ta lahira tana da alaka da irin rayuwar magabatanmu, da irin rayuwar salafa wanda suka wuce tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har waɗanda suka biyo bayan sahabban manzon Allah, har ka zo kansu Abu Hanifata, ka zo kansu Imamuna Malik, ka zo kansu Imamuna Shafi'i, ka zo kansu Imamu Ahmad, ka zo kan ɗalibansu, har ka zo kansu Imamu Bukhari wa Muslim, ka dinga gangarowa har ka zo zuwa ga ainihin malaman da suke a yanzu a zamaninka, waye dukkaninsu suna rayuwa ne, suna ƙoƙarin kwatanta rayuwa ne irin rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da wayanda suka biyo bayan wayannan bayin Allah na gari. Ya ku yan uwa, alal haƙiƙa baka da wani ƙudiri da zaka yi a cikin zuciyanka, babu wata aƙida da zaka ƙudurta a cikin zuciyanka wannan aƙida ta samu karɓuwa a wurin Allah subhanahu wata'ala, matuƙar wannan aƙidan ba aƙida ce irin ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, ba aƙida ce irin ta Abubakar ba, ba aƙida ce irin ta Umar ba, ba aƙida ce irin ta Usman ba, ba aƙida ne irin ta Aliyu ba, Ba aƙida ne na sahabban da suka biyo bayan wayannan sahabban ba, ba aƙida ne ta tabi'ai ba, ba aƙida ne na wayanda suka biyo bayan tabi'ai ba. To kaka yi tsammanin cewa aƙidanka za ta inganta, za ta zama karɓaɓɓiya a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ma damar ba ta yi kama da aƙidan wayannan bayan Allah ba. Shi sanya yake da matuƙar buƙatuwa na musan cewa su wayannan bayan Allah salafun salih, wayannan magabatan namu da suka gabace mu da imani, wai shin yaya aqidan su yake? Wai shin su ɗin nan me suke kudurtawa a babi na aqida? Ya kaɗan waƙa sani, salafun salih, magabatanmu na ƙwarai, suna yin imani ne da Ubangiji tabaraka wa ta'ala a matsayin shi na Allah wanda ya halicce su, kuma bai halicce su don wasa ba, ya halicce su ne don su bauta mishi. To suna yin imani da Allah, suna yin imani da mala'ikun da Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin halitta, kuma suna imani da siffofi na wa'annan mala'ikun, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika Jibrilu yana da fiffike har guda 600. To wa'annan bayan Allah salafun salih suna yin imani da wannan siffa ta wa'annan mala'ikun, bayan sun yi imani da cewa su halittu ne na Allah, kuma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba ma Allah a cikin duk abin da ya ba su umarni, sannan suna aikata duk abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ainihin ce su aikata. To su salafawa bayan sun yi imani da Allah a matsayin Ubangiji, a matsayin wanda ya cancanta a bauta mawa shi kaɗai duna siwahu, kar a haɗa Allah da wani a cikin bauta, a ɗayanta masa bauta shi kaɗai, sannan suna imani da mala'iku, cewa mala'ikun nan halittu ne na Allah subhanahu wa ta'ala, mala'ikun nan ba ‘ya'yan Allah ba ne, mala'iku bayi ne na Allah, ba ‘ya'yan Allah ba ne, bantala a ce su ‘ya'yan Allah ne mata. A'a, mala'iku bayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa'annan bayan Allah salaful salih suna yin imani da littattafan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar har zuwa kan Alƙur'ani. Sannan suna yin imani da manzannin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko tun daga manzon farko har zuwa manzon ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan salafawa suna yin imani ne da rana ta ƙarshe. Sun yi imani cewa akwai ranar da dukkanin bayi za su tsaya a gaban Ubangiji. Sun yi imani cewa akwai ranar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tsaye da dukkanin bayi ya yi musu hisabi akan ayyukan da suka aikata. Salafawa suna imani da wannan. Sannan salafawa suna imani da cewa dukkanin ƙaddara na alkhairi da dukkanin ƙaddara na sharri in ya same su, to suna yin imani kuma suna runguman shi, kuma suna yin imani cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya kaddara musu wannan. Wannan yana daga cikin abin da magabatanmu na ƙwarai suke yin imani da shi. Salafun salih, magabatanmu na ƙwarai, suna shaidawa annallaha huwa rabbul ilahul ma'bud, suna shaidawa cewa Ubangiji Allah subhanahu wata'ala shine Ubangiji mai reno wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai, almutafarridu bi kulli kamalin, wanda shi wannan ubangijin ya keɓanta da dukkanin wani siffa ta kammala. Salafuna salih suna bauta ma wannan ubangijin wahdahu shi kadai, sannan suna tsayanta bauta gare shi, mukhlisina lahu din, ba sa hada Ubangiji tabaraka wata'ala da kowa, ka'inan man kan, ba sa hadawa kowa ne a cikin bautan Allah. Babu wani annabi makusanci da ya isa ɗauki siffa ta Allah a bashi, babu wani waliyi, babu wani manzo Da ya cancanci a ɗauki siffa ta Allah a bashi, bantala a haɗa shi da Allah a gwama a bauta musu tare. Suna tsayin ɗayan ta Allah ne shi kaɗai da bauta. Wannan shine aƙidan da salafawan farko suka tafi a kansa. Ba sa shirka, ba sa biye-biye, Allah kawai suke nufata da dukkanin ayyukansu. Ba sa ganin cewa Allah shi kaɗai ba zai iya yi ba sai an haɗa da taimakon wani. Allah suke riƙewa shi kaɗai, sai dai abin da ba za a rasa ba na al'akhdh bil asbab, wanda kuma wanda la yunafi tawakkul. Saboda haka wannan shine aqida ta wa'annan bayin Allah salafun salih, wanda muke ƙoƙarin jingina kanmu zuwa gare su. To mu ji ga yanda suke aqidan su. Sannan magabatan mu na ƙwarai yana daga cikin abin da suke kudurtawa shine inna Allaha huwal khaliqul bari'ul musawwirur raziqul mu'til mani'ul mudabbirul jamil umur. Sun yi imani cewa Allah subhanahu wata'ala shine ya halicci dukkanin halittu, kuma da Allah ya tashi yin halittar nan bai kwaikwayi ko halitta kwara ɗaya daga wani ba. Duk abin da kaga Allah ya halitta, to shine wanda ya samar da halittar shi kadai ba tare da ya kwaikwaya a wurin wani ba. Suna yin imani akan wannan. Kuma salafun salih suna yin imani akan cewa Allah subhanahu wata'ala shi yake badawa kuma shi yake hanawa. Kuma sun yi imani cewa Allah shi yake jujjuya al'amura. Duk yanda kake ganin al'amura na juyawa daga wannan yanayin zuwa wannan yanayin, daga wannan wurin zuwa wannan wurin, daga wannan siffan zuwa wancan siffan, salaful salih suna imani da cewa wannan aiki ne na Allah subhanahu wata'ala, ba aiki ba ne na wani mutum, ba nature ba ne take yi, Allah ne ya tsara ta tayi a haka. Salafun salih wannan shine abin da suka kudurta na aqida na tauhidi a cikin ainihin zukatansu, na cewa Allah nan shi kaɗai ya cancanta a ɗayan tasa shi kaɗai da bauta, sannan a nufaci dukkanin bauta zuwa gare shi. Duk abin da za ka yi na bauta ma Allah, kaka nufaci kowa sai Allah, kakka nufaci kowa sai Allah, bantala ka ɗauko wani kuma ka haɗa shi da Allah a cikin abu. Sannan salafun salih, magabatanmu na ƙwarai, suna yin imani da cewa shi Allah subhanahu wata'ala shine al-awwalul ladzi laysa qablahu shay. Allah shine na farkon da ba a yi wani kafin sa ba. Laysa li awwaliyatihi ibtida, ko kamar da mai risala ya faɗa. Allah shine na farkon da baka isa ka ce gasan da Allah ya fara ba, domin ka ce gasan da Allah ya fara kenan da babu shi. Duk abin da aka ce gasan da ya fara to da babu shi. To shi Ubangiji bai da san da ya fara, shi ne ya farar da komi, shi bai da san da ya fara. Ina fatan mun gane. To wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jamaa, aqida ta salafiyya. Wannan ita ce aqidar da su Imamu na Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad suka tafi a kansa, cewa Allah subhanahu wata'ala shine al-awwalul ladzi laysa qablahu shay wal akhirul ladhi laysa ba'dahu shay. Yanda dukkanin komi ya fara haka komi zai kare, shi Allah yana nan bai da farko bai da ƙarshe. Ya fito? Yanda Allah baka isa ka ce ga farkon Allah ba, to kuma babu ranar zaka ƙarshen Allah. Amma dukkan wani abu da ka sani a doron duniyan nan yana da farko kuma yana da ƙarshe, amma banda Allah subhanahu wataala. Wannan aqida ce wanda ake da buƙatan dukkanin wani Ahlus sunna, dukkanin wani musulmi, dukkanin wani masoyin manzon Allah, dukkanin wanda yake danganta kanshi da wannan addinin, to ana da buƙatan ya ƙudurta wannan a cikin zuciyarsa. Kaga duk wanda ya ƙudurta wannan a cikin zuciyarsa, ashe ba zai ɗauki wani mutumin da aka san sanda aka haife shi da sanda ya mutu ya bashi siffan Allah ba. Haka ba zai faru ba. Domin ka yarda cewa shi Allah nan bai da farko, to amma shi wannan da kake bashi siffa ta Allah ai yana da farko. Kowa ya san sanda ya fara. Zaka ji an ce an haife shi daga rana kaza, ya mutu a rana kaza. To shi Allah bai da wannan farkon. Sannan shi Allah subhanahu wata'ala babu wani abu da yake samansa, komai yana ƙasan Allah ne. Sannan salafun salih Suna yin imani akan cewa Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka akan dukkanin komai, ɗaukakan da ya dace da zatin Allah, ɗaukaka wanda ta dace da zatin Allah, ta dace da ƙaddaran Allah. Allah yana saman komi. Sannan sun yi imani cewa shi Allah subhanahu wata'ala nan alal arshi stawa, ya daidaita akan al'arshi daidaituwan da ta dace da shi, istiwa'an yaliqu bi 'azamatihi wa jalalihi, istiwa'in da ya dace da girma na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan su wa'annan salafun salih suna yin imani akan cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya daidaita a can akan al'arshe, sannan iliminsa ya mamaye ko'ina. Allah ya daidaita akan al'arshi, amma wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Allah yana ko'ina da iliminsa. Babu wani abu da yake ɓoyuwa ma Allah subhanahu wa ta'ala, babu shi. Wasi'a kulla shay'in ilma. Ilimin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mamaye ko'ina da kake tunani. Allah yana tare da bayinsa da iliminsa. Ya'lamu jami'a ahwalihim. Kuma shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san komai da yake tattare da bayinsa. Kuma Ubangiji ya fi bayi kusanci zuwa gare su min hablil warid. Duk yanda kake tunanin akwai wani abu da yake kusa da kai, Ubangiji ya fi wannan abun kusa da kai. Shi ya sanya Ubangiji yake cewa ka roƙe shi zai amsa maka. So da babu wani wanda kake tunanin zaka iya sanya shi ya zama maka tsani zuwa ga Ubangiji, domin shi Ubangijin nan ya fi komi kuma ya fi kowane ne kusa da kai. Wannan shine aqidan da Ahlus sunna wal jama'a salafawa suke kudurtawa a cikin zuciyarsu. Yana daga cikin abin da magabatanmu na ƙwarai suke yin imani da shi, shine Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya wadatu da kansa, ya wadatu daga dukkanin ababen halitta, kuma dukkanin abubuwan halitta suna da matsanancin bukatuwa zuwa ga Allah, amma shi Allah bai da bukatan komai a wurinsu. Allah bai da bukatan komai a wurin kowa, amma kowa yana da bukatan komai a wurin Allah. So daga shi Allah wadatacce ne. Duk abin da kaga Allah ya ce maka kayi ko ya ce maka ka bari, maslahan abun yana komawa ne zuwa gare ka, amfanin abin zai dawo maka ne, baya amfanin Allah da komai. Idan ka roki Allah subhanahu wata'ala ya baka duk abin da ka san Allah ya baka, kakkai tunanin akwai amfanin da wannan abin zai ma Allah. Ba abin da Allah zai amfane shi da shi. Shi san ya tabbata a cikin hadisi, Allah yake cewa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa da na farkon ku da na ƙarshen ku dukkan ku za ku taru a wani fili ƙwara ɗaya, kowa ya roki Ubangiji abin da yake so ya bashi, Allah ya biya mishi wannan bukatun nasa, wannan ba zai rage daga cikin arzikin Allah komai ba, sai dai kamar yadda ka san ka je babban teku da allura, ka tsoma allura a cikin ruwa ka fito da shi, in ka kalli allurar zaka ga wani abu, wannan alluran ya rage wannan tekun da wani abu. To in dai har wannan alluran ya iya rage wani abu a cikin teku, to shine iya abinda ainihin aka iya cirata daga arzikin Ubangiji aka raba ma kowa da kowa, tun daga mutum na farko har na ƙarshe. Kenan Allah bai da buƙatan komai a wurinka, kai kake da matsanancin buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka kowa, wal kullu ilayhi muftaqiruna fi ijadihim wa ijadi ma yahtajuna ilayhi fi jami'il awqat. Saboda haka muke da buƙata zuwa ga Allah. Kowa yana da buƙatu, yana son Allah ya biya mishi buƙata kaza, buƙata iri kaza. To dukkan mu ne ke da wannan buƙatun. Shi Ubangiji tabaraka wataala baya da buƙatan komai a wurin mu. Sannan babu wanda ya isa ya rayu ba da buƙatun Allah, babu wanda ya isa ya rayu ba da taimakon Allah ba. Daga sannan Ubangiji ya ɗauke taimakon shi a kanka ko da kiftawan ido ne, to ba za ka ƙara rayuwa ba. Duk yadda kake ganin kana rayuwa, kulawan Ubangiji ne yake maka, saboda kai kake da buƙatan wayannan abubuwa, shi bai da buƙatan taimakon ka. Kai ko kullum baka da wani lokaci ƙwara ɗaya, baka da wani numfashi ƙwara ɗin zaka ja ka fitar face kana da buƙatan taimakon Allah. Duk sanda ka ja numfashi ciki ka yo waje da shi, A tsakankanin jan numfashin da fitowa da shi kana da matsanancin buƙatuwa zuwa ga taimakon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma shi Ubangiji mai rahma ne, mai rangwame ne, mai jin kai ne. Kuma dukkanin wani ni'ima da kasan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya maka, wannan ni'ima ta duniya ne ko ta lahira, wallahi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya maka ne saboda maslahan zai dawo maka ne, ba ya maka ba ne wai dan kai akwai abin da zaka iya mishi. Ko da Allah ya ce ka bauta mishi, in ka bauta mishi ba shi zai amfana ba, kai ne kake da buƙatar a biya ka da lada, kai kake da buƙatar a daga matsayinka, kai kake da buƙatar a baka aljanna, kai kake da buƙata, bukatu sun ma yawa, kai kake da buƙata a wurin Allah. Babu wani abu na nikma da Ubangiji tabaraka wa ta'ala da zai ɗauke maka face maslahan ɗauke maka wannan yana komawa ne zuwa gare ka. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake jawo dukkan wani ni'ima zuwa ga bayinsa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake tunkuɗe ma dukkanin bayi ababan da su zama cutarwa a gare su. So da mu bayi muna da matsanancin bukatuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin aqidan Ahlus sunna wal jama'a, aqidan salafawa, aqida ta salafiyya, shine yana daga cikin rahma ta Ubangiji. Magabatan mu suna yin imani da cewa yana daga cikin rahma ta Ubangiji annahu yanzilu kulla lailatin ila sama'id dunya, cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala a kowace dare yana sokowa zuwa ga saman duniya. Me Ubangiji yake yi in ya soko saman duniyan nan? Yana sokowa ne hina ya baka sulusul laylil akhir, abin da ya rage 1/3 dare na ƙarshe Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai soko. Shin idan Ubangiji ya soko a wannan lokacin wani bukatu yake nema a wurinka? Bari ku ji abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake so a wannan lokacin. Abu ɗaya yake cewa, man zallazi yad'uni fa astajibu lahu. Idan Ubangiji ya soko a 1/3 dare na ƙarshe, cewa yake yi, wane ne yake neman wani abu, yake roƙo na wani abu biya mai? A lokacin da kai kake bacci, wani ya miƙe ba bacci yake ba wallahi, ya ɗaga hannu ne gaya ma Allah yake matsalolinsa, ya sanya goshin shi a ƙasa yana gaya ma Allah subhanahu wata'ala matsalolinsa. To Allah yake cewa, man zallazi yad'uni fa astajibu lahu, man zallazi yas'aluni fa u'tiyahu, man zallazi yastaghfiruni fa aghfir lahu, hatta yatlu'a al-fajr wa huwa yanzilu kama yasha'u wa yaf'alu kama yurid, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah subhanahu wata'ala cewa yake yi, wane ne zai roƙe ni in amsa masa bukatunsa? Wane ne zai tambaye ni wani abu in biya mai? Wane ne yake neman gafarata, yake neman rufin asiri na, yayi laifi in rufa mai asiri, wa yake neman in rufa mai? Ubangiji zai dinga wannan tutiyan yana kira ga bayi su zo zuwa gare shi su yi roƙo. Shine mai ainihin kanz, shi yake da abun badawa wanda baya karewa. Dukkanin wani ɗan adam ko abin da yake da shi komai yawan shi yana karewa. Kuma komin dukiyar mai dukiya idan ka matsa mai da tambaya sai ya gaji, wata rana sai ya ji cewa ka matsa mishi. Shi ko Allah cewa yake yi, shi ne yake da dukiyan da ko yake da arzikin da zai iya baka ka roƙe shi. Allah ne ma yake ka roƙe shi ya baka, domin kai ne mabukaci. Allah zai dinga wannan magana hatta yatlu al-fajr, har sai al-fajr ya fito. Kuma wannan soko wanda Allah yake yi ila sama'id duniya, sokowa ne wanda ya dace da Allah. Kakka kamanta soko wanda irin soko wanda kake yi daga gidan sama, kana hawa na 10 ka dawo na 9 ka dawo na 8 har zuwa na 1. Idan ka kamanta haka, to ka kamanta Allah da abin da ya halitta kenan. Shi ko Allah laysa kamislihi shay'un, babu wani abu da yayi kama da Allah, wa huwa as-sami'ul basir. Allah mai ji ne, ji wanda ya dace da Allah. Allah mai gani ne, gani wanda ya dace da Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, aqidan sahabban manzon Allah, aqidan su Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Imam Ahmad, aqidan su Imam Al-Bukhari da Muslim da imma da suka biyo bayan su, Wannan shine aqidar su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, wannan shine aqidan ɗaliban su Ibn al-Qayyim da sauransu. Har azo wannan shine aqida ta Sheikh bin Baz, wannan ita ce aqida ta Sheikh Usaimin, wannan ita ce aqida ta Sheikh Shanqiti, wannan ita ce aqida ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wayannan su ne aqidan wayannan malaman namu tun daga sahabbai har zuwa malaman da za a yi na ƙarshe masu da'awa akan manhaji da tafarki ta Ahlus sunna wal jama'a. Wannan shine ainihin aqidan su, kuma akan wannan suke tafiya. Ya daga cikin aqidan wayannan bayin Allah shi ne suna kudurta cewa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala a dukkanin abin da kaga yayi to shi Hakim ne a ciki. Lawal hikmatu tamma fi shar'ihi wa qadarihi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana da cikakkiyar hikima. Duk abin da kaga Allah ya shar'anta a cikin Alkur'ani da hadisi ingantattu akwai hikima cikakkiya a ciki, sai dai in kai ne iliminka bai kai ma abin ba, amma akwai cikakkiyar hikima. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai taɓa halittan wani abu ba dan wasa. Duk abin da kaga Ubangiji ya halitta akwai hikima da manufa a cikin halittarsa. Allah bai halitta dan wasa ba. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai taɓa shar'anta wani shari'a ba face maslahan abin da Allah ya shar'anta yana dawowa ne zuwa ga bayin da aka shar'anta musu wannan abu. Duk wani abu da ka sani a shari'a to akwai maslaha a cikinsa. Ba abin da babu maslaha, ma damar Allah ne ya ce a yi wannan abun ko ya ce a bari, akwai maslaha a cikinsa. Ma damar manzon Allah ya ce a yi ko a bari, to akwai maslaha a ciki. Abin da ya rage shine kai ka dage ka ta karatu haka gano maslahohin. Amma babu wani abu da ba maslaha a cikinsa. Shari'ar musulunci cike take da masalih, ababe ne waɗanda suke maslahohi ne wanda za su taimaki shi wanda aka ɗora mai wannan shari'a. Walakin aksaran nas la ya'lamun. Da yawan mutane kawai ba su sani ba ne. Sai sa haka ke ganin kamar shari'ar musulunci ya matsa ko yayi kaza ko yayi kaza ko yayi kaza. Kalla ko da hudud, haddoji da shari'a ke sawa, maslaha ce. Idan da yanzu ana tsayar da haddi ga duk wanda yayi aiki a tsayar da yayi laifi a tsayar mai da haddin da shari'a ta ce, to da zuwa yanzu an daina laifukan. Duk wanda ya san cewa idan shi mai aure ne, yana da mata ko ya taɓa yin aure, idan yayi zina ga hukuncin za a yi mishi, ba zai yi ba. Domin yana so ya rayu. Tunda yana so ya rayu, ya ji daɗin rayuwa, to sai ga da ya je ya yi zina a kashe shi, gwara ya haƙura ko ya aure. Kaga wannan laifin ai akwai maslaha sosai a cikinta. Ko ba komai akwai maslaha ta takaita kasharan. Kuma maslahan za ka ƙara ɗauka ƙarshen haddi na zina ga almuhsin shine ka gane ashe da aka ce a kashe shin ba kashe shi ake so a yi ba. A daga cikin maslahan da hikiman ana so ne kai yayi laifin, domin inda zai ƙi yin laifin babu wani haddi da za a mai. To kenan dukkanin shari'a na musulunci yan uwa cike yake da masalih. Wannan shine aqida ta ainihin magabatanmu. Sannan yana daga cikin aqida ta salafiyya, aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, shine suna kudurta cewa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine at-tawwab, shine al-afu, shine al-ghafur. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gafarta ma bayi laifukan da suka yi. Allah subhanahu wa ta'ala in kai laifin sai ya lulluɓe laifin, sannan ka nemi tubansa kuma sai ya shafe laifin kuma ya yafe maka. Wannan yana daga cikin siffa ta Ubangiji. Babu wani laifi da za ka yi a doron duniya, ma damar kana da sauran numfashi baka mutu ba, to in ka roki Ubangiji gafara zai gafarta maka. Idan ka nemi tubansa zai yafe maka, zai kankare zunuban ya shafe su. Ke yana daga cikin rahama ta Ubangiji, ba wai shafe zunubanka kaɗai za a yi a goge littafin ya zama babu su ba. A'a, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Allah zai ɗauki laifukan da kai ne sai ya juya sai ya mai da su lada. Kaga babu asara a cikin istighfari, babu asara a cikin neman tuba, babu asara a cikin neman yafiyan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Allah yana gafarta dukkanin zunubai, har shirka Allah yana gafartawa matuƙar bawa bai mutu yana yi ba.
Matuƙar bawa na numfashi ya gane cewa shirka da yake yi kuskure ne, shirka da yake yi yana ɓata mishi aikinsa, shirka da yake yi yana fitar da shi daga musulunci, ya tuba, to Ubangiji zai gafarta masa. Ina fatan mun gane. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jamaa. In ka mutu kana shirka shine matsala take, amma matuƙar baka mutu ba to Allah yana gafartawa. Domin ai Larabawa kafin zuwan manzon Allah mushrikai ne, ya'buduna al-asnam, suna bauta ma gumaka ne, suna tsarkake gumaka. Shi sun ya Sayyidina Umar yake cewa nahnu qaumun a'azzana Allah bil Islam. Wallahi mu ba kowa ba ne face wasu mutane wanda musulunci ne ya ɗaukaka darajar mu, musulunci ne ya ɗaukaka girman mu. Shi sa yake cewa duk sanda muka je neman izza da daraja da girma a wajen musulunci, wallahi sai mun kaskanta. Su ba kowa ba ne su kafin musulunci, musulunci ya mai da su mutane, da suna rayuwa ne kalbaha'im. To wannan yana daga cikin aqida ta ainihin magabatanmu akan cewa Allah yana amsan tuban bayi, yana gafarta musu, yana ainihin gafarta kusakuran da bayi suka yi, yana gafarta zunuban da bayi suka yi, komai girmansa Ubangiji tabaraka wata'ala yana gafartawa. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana daga cikin ainihin siffansa shine ash-shakur. Menene ash-shakur? Shine shi Allah subhanahu wata'ala mai godiya ne. Zaka yi mamaki an siffanta Allah da mai godiya ko? Domin Allah shine wanda yashkuru al-qalila min al-amal wa yazidu ash-shakirina min fadlihi. Ko kallon wannan hikima na Allah. Shi Allah daga cikin siffansa ta ash-shakur shine yashkuru al-qalila min al-amal. Komai kankantan aiki na biyayya an kai ma Allah yana gode ma. Sannan kuma yana daga cikin siffansa bayan kayi aiki ƙaramin sai kuma ya ƙara maka ɗoriya da falala akan abin da kai. Ku kalla kawai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, sai aka ce maka duk harafi ɗaya lada 10. Ko? Sannan wannan harafi ɗaya lada 10 kuma Ubangiji daga cikin falalansa sai ya linka maka shi ila adhafin kasira. Ila adhafin kasira. Allah sai ya ta ninninka maka ladan zuwa duk sanda ya ga dama. Wannan ba falala ba ne? So daga shi Ubangiji tabaraka wata'ala komai kankantan aikin da'a da kai mishi, Ubangiji tabaraka wata'ala baya mantawa. Allah baya manta alkhairin da kai, za a taskace maka shi kuma a ci gaba da haɓaka maka wannan aikin alkhairin. Daidai da dabino idan ka ɗauka ka raba biyu ka ba mu wani rabi, Ubangiji sai ya taskace maka wannan. Daidai da ka haɗu da ɗan uwanka ka sake mushi fuska ku yi murmushi, sai an rubuta maka lada kuma an ci gaba da haɓakawa. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Ka yi murmushi a fuskar ɗan uwanka ka sake mushi fuska, za a rubuta maka lada kuma a ci gaba da rainon wannan ladan har sai ka riske shi a kiyama. Wa zai ma wannan? Sai Allah. Sai Allah. Wannan yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna. Murmushi kawai kai ma wani za baka lada, murmushi, sake fuska. Wannan su ne kyawun musulunci ya uwa. Ababe ne masu kyau da addini muke koyar da mu. Makarimul akhlaq, kyawun ɗabi'u. Kaga dan uwanka ka sake mushi fuska, kaka murtuke mushi fuska. In kaga wanda ba Ustaz bai kana ganin kai Ustaz ne, kai ma baka sha ba dan uwa. Sake mushi fuska, jawo shi a jikinka. Saboda haka wayannan yana daga cikin aqidan da magabatanmu da siffan yadda suka yi rayuwa. Yana daga cikin aqidar ta salafiyya shine yasifunahu bima wasafa bihi nafsa, suna siffanta Ubangiji tabaraka wata'ala da abin da ya siffanta kansa da shi, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da shi. Daga cikin siffofin Allah akwai siffansa na zati, kaman rayuwa. Allah rayayye ne, huwal hayyul ko huwal hayyul qayyum. Allah rayayye ne shi, wannan siffar shi ne na zati. Daga cikin siffar Allah ta zati shine yana ji yana gani. Kuma Ubangiji yana da kamalul qudra wal azama wal kibriya.
To suna siffanta Ubangiji tabaraka wa ta'ala da dukkanin wayannan siffofin da ya siffanta kansa. Sannan akwai siffa ta aiki na Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda yake da alaka da mashi'arsa shi Allah subhanahu wa ta'ala, da ƙaddaransa, da rahamansa, da yaddansa, da fushinsa. Sannan kuma suna siffanta Ubangiji da cewa yana magana, wa annahu yatakallamu bima yasha'u kaifa yasha. Allah yana magana da abin da yaso kuma yanda yaso. Kuma kalmomin Ubangiji, zancen Ubangiji ba sa karewa. Kamar yadda Allah bai karewa, kamar yadda Allah bai da ƙarshe, haka zancen shi bai da ƙarshe. Sannan yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, aqidan sahabban manzon Allah, aqidan ainihin tabi'ai, aqidan su Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, aqidan su Imam Bukhari da Muslim, aqidan su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da wanda suka biyo bayan su, shine shi Alqur'ani, annal Qur'ana kalamullahi ghairu makhluqin minhu bada'a wa ilayhi ya'ud. Yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a shine Alqur'ani zancen Allah ne ba halitta ba ne. Shi ya sanya dan Imam Abu Dawuda a cikin waƙensa na ha'iya da yayi yake cewa wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al-atqiya wa afsahu. Wa qul, kace ghayru makhluqin kalamu malikina, kace zancen mamallakin mu Allah ba halittacce ba ne, Qur'ani ba halitta ba ne, Qur'ani maganan Allah ne. Wannan shine aqidan da magabatan mu suka rayu a kansa tun daga sahabban manzon Allah har wanda suka biyo bayan su har zuwa wannan karnin namu. Abin da yake aqida ingantacciya ta Ahlus sunna wal jama'a shine annal qur'ana kalamullahi ghairu makhluq. Qur'ani zancen Allah ne ba halitta ba ne. Ba a so ka zo kana cewa wai kai ba za ka ce maganan Allah ba ne, kuma kai ba za ka ce halittar Allah ba ne. Idan ka tsaya a nan ka samu matsala. Idan ka ce Qur'ani halittar Allah ne, ka samu matsala. Idan ka ce kai ba za ka ce halittar Allah ba ne kuma ba za ka ce maganar Allah ba ne, nan ma ka samu matsala. Aqida ta manzon Allah da sahabbai da suka biyo baya shine Qur'ani maganar Allah ne. Wannan shine aqida ta salaf, ita ce aqida ta salafiyya. Sannan yana daga cikin abin da magabatan mu suke kudurtawa na aqida shine Allah subhanahu wata'ala yaf'alu ma yurid, yana aikata duk abin da yaso, wa yatakallamu bima sha'a, kuma yana yin magana da abin da yaso, wa yahkumu ala ibadihi bi ahkamihi alqadariyya wa ahkamihi shar'iyya. Ubangiji tabaraka wata'ala yana hukunci akan bayinsa da hukunce-hukuncensa na qadariyya da kuma shar'iyya. Sannan kuma suna kudurta cewa shi Ubangiji tabaraka wata'ala shine al-hakimul malik, kamar yadda muka faɗa a baya. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mai cikakken hikima kuma shine mamallakin dukkanin komai. Sannan dukkan wani wanda ba Allah ba yana rayuwa ne ƙarƙashin Allah, ƙarƙashin kulawan Ubangiji. Kuma babu wani bawa da ya isa ya fita daga kulawan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku yan uwa, magabatanmu na ƙwarai yana daga cikin imani da ƙudurinsu shine suna yin imani da dukkanin abin da ya zo a cikin littattafan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar. Duk wani littafi da kasan an saukar ma kowane annabi, to Ahlus sunna wal jama'a salafiyya sun yi imani da wani littafin dukka. Sannan sun yi imani cewa Alkur'ani da aka saukar ma annabin ƙarshe to ya shafe dukkanin hukuncin da ke cikin dukkanin wani littafi da ya zo kafin shi. Saboda haka yanzu ba za ka yi hukunci da wani littafi sai da Qur'ani. Wa muhaiminun alai, Qur'ani ya shafe hukuncin kowane littafi, amma sun yi imani da kowane littafi cewa an so, kamar da suka yi imani da dukkanin manzanni, haka suka yi imani da dukkanin littattafan da aka saka wa manzannin cewa daga Allah ne.
Sannan kamar yadda manzon Allah yake annabin ƙarshe, haka littafin shi shine littafin ƙarshe. Kamar yadda manzon Allah ya shafe dukkanin hukuncin kowane annabi, to haka Alƙur'ani ya shafe hukuncin kowane littafi. Ahlus sunna wal jama'a salafiyya tun daga sahabbai wannan shine aqidarsu. So daga suna yin imani da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, kuma suna yin imani da abin da ingantaccen sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sannan Ahlus sunna wal jama'a suna yin imani akan cewa insha Allah sayarawna rabbahum ta'ala, za su ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da idanunsu. Yana daga cikin aqida na magabata cewa za a ga Allah subhanahu wa ta'ala da idanunmu a fili insha Allah. Kuma ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fi aljanna daɗi. ‘Yan aljanna za su ga Allah, kuma ganin da za su yi ma Allah da idanunsu sai ya fi daɗin da za su ji, ya fi daɗin aljanna da suke ciki. Wani yana daga cikin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a. Kuma insha Allahu za su ga Allah, kuma za su ci nasara, za su rabauta, za su samu yardan Allah subhanahu wata'ala bayan sun ga Allah. Domin bayan sun ga Allah subhanahu wata'ala, Allah kuma zai yadda da su, ba zai ƙara fushi da su ba. Wannan yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna, kuma wannan shine akbarun ni'ami. Babu wani ni'ima da ya kai wannan. Domin shi wannan fa za a yi shi ne a cikin aljanna. Bayan ka shiga aljanna, kuna cikin aljanna, sai Allah subhanahu wata'ala ya yaye hijabin da ke tsakanin ku da shi. Yanzu ba ma ganin Allah. A cikin aljanna za a yaye wannan hijabin da ke tsakanin mu da Allah, sai mu ga Allah. Wannan shine akbarun ni'am. A duk cikin ni'ima babu ni'iman da ya kai wannan. Babu wani abin daɗi da ya kai ganin Allah subhanahu wata'ala. Sannan yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna shine duk wanda ya mutu ba akan wannan imanin ba, duk wanda ya mutu ba akan ɗaya ta Allah shi kaɗai da bauta ba, to wallahi fa huwa mukhalladun fi nari jahannama abadan. Wallahi zai dawama a cikin wutan jahannama har abada. Sannan yana daga cikin aqida ta salaf, aqida ta Ahlus sunna, aqida ta salafiyya, shine dukkanin wanda suke yin kaba'ira idan har suka mutu ba da tuba ba, babu kuma wani abu da suka aikata wanda zai iya sa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu zunubansu, kuma ba su samu wani ceto ba, to za a sanya su a wuta. Amma la yukhalladuna fiha, ba za a dawamar da su a cikin wannan wutan ba, amma za su shiga. Eh, sun mutu babu tuba, babu wani abu zai isa a gafarta musu, ba ceto, ba abubuwa da yawa duka sun koru, kaga sun yi aikin da sun cancanci shiga wuta, to za a sanya su a cikin wuta, a kankare wannan zunubi na kaba'ira da suka yi, sannan sai a fitar da su daga wannan wutan, sai kuma a kai su aljanna. Domin babu wanda la yabqa fi nari ahadun fi qalbihi misqala habbati khardalin min iman. So haka duk wanda yake da imani, komai kankantan imanin sa, to Ubangiji tabaraka wata'ala ba zai bar shi ya dawama a wuta ba, indai akwai imani. Yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, indai kana da imani, to ko an sanya ka a wuta, za a wanke wannan laifin da kai, sai a dawo da kai ainihin aljanna. Wannan shine abin da magabatan mu salafun salih suke akan su, wannan shine abin da suka yi imani akai, wannan kuma shine aqida ta salafiyya. Sannan yana daga cikin abin da magabatan mu suke yin imani da shi shine shi kanshi imani da ake magana ya hada da aqida ta zuciya da kuma aikin shi zuciya, sannan ya hada da ayyukan gaban bayi, sannan ya hada da ayyukan harshenmu. Ina fatan mun gane. Sannan yana daga cikin aƙida ta magabatanmu shine sun yi imani da cewa shi wannan imani da ake magana a kansa to yana ƙaruwa ne da yawan aikin ɗa'a.
Sannan yana raguwa ne da yawan aikin sabo. Al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadati a'mali salihah wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana ƙaruwa ne da yawan ayyukan da'a, ayyukan bin Allah, sai imanin ka ya ƙaru. Sannan imani yana raguwa ne da yawan ayyukan saban Allah. Yawan kusantanka ga zunubai, yawan kusantanka da saban Allah, to shi yake sanya imaninka shi kuma ya dinga raguwa. Kamar yadda yawan kusantanka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala sai ya dinga haɓaka maka wannan imanin naka, sai ka ci gaba da ainihin samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Yana daga cikin abin da magabatanmu suke a kansa shine ƙoƙari da dagewa wurin ganin sun jawo ma kansu abin da zai amfane su a cikin wannan addinin ta hanyar aikata ayyuka na gari da kuma abin da zai amfane su a rayuwarsu ta duniya. Kenan magabatanmu ba ci ma zaune ba ne, tashi suke yi su nema addini wa duniya, tashi suke yi su yi duk abin da zai sa addinin su ya kyau, duk abin da zai gyara tsakaninsu da Allahnsu, duk abin da zai gyara rayuwarsu na kabari bayan duniya, duk abin da zai gyara rayuwarsu na gobe kiyama, su samu su shiga aljanna, su je gaban Ubangiji tabaraka wata'ala suna karɓaɓɓun bayansa, suna dagewa matuƙa wurin ganin sun yi shi. Sannan a lokaci guda suna dagewa kuma wurin ganin sun kare mutuncin kansu a duniya ta hanyar neman ma kansu abin da za su rayu ba tare sun zauna sun zama 'yan maula ba. Magabatanmu ba 'yan maula ba ne. Salafun salih ba sa jiran a musu, nema suke yi. So da haka wannan shine abin da suke a kansa, kuma shine abin da ake so ma mu tafi a kansa. Idan ka ce kai Ahlus sunna ne, kai salafi ne, to muga kana dagewa wurin bin Allah kuma baka manta nasib ɗinka na duniya. Kana tashi kuma ka je ka yi akhdhu bil asbab, ka je ka nemo yanda zaka rayu, ka kula da iyalanka, ka kare mutuncin kanka, ka nema kai aiki da hannunka. In aikin gwamnati ne ka kula da shi, in aikin hannu ne ka tsaya ka ci halal. Domin yana daga cikin mafi alkhairin abin da bawa ya ci shine abin da ya ci daga aikin hannunsa. To wannan shine abin da ainihin magabatanmu suka ainihin suke a kansa. Sannan dukkan wannan da neman lahiran da neman duniyar nasu, dukkan in suka gama suna haɗawa ne da neman taimakon Allah. Suna neman taimako da agajin Allah wurin neman duniyarsu, suna neman taimako da agajin Allah da dacewa wurin neman lahirarsu. Ya zama da cewa sun dace da yin abin da shine daidai, da yin abin da shine Allah da manzansa suke so. To kenan su fahum harisuna ala ma yanfa'uhum wa yasta'inuna billah. Dagewa suke yi suna kwaɗayi akan duk abin da zai taimake su, kuma suna neman taimakon Allah a cikin yin haka. Sannan kuma suna dagewa wurin ganin sun tsaya da yin ikhlasi akan dukkanin ayyukansu. Sannan suna tsayawa, yana daga cikin aqidan su, suna tsayawa tsayin daka a wurin ganin sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun yi bautan Allah yanda ya ce. Abu biyu suke yi, yasa malamai suke cewa wa yattabi'una Rasulallahi fil ikhlas lil ma'budi wal mutaba'ati lir rasuli. Domin ji dama bauta abu biyu ake so, al ikhlasu lillah, sannan wal mutaba'atu lir rasuli. Abinda ake so shine dukkanin bauta kai dan Allah. To idan kai dan Allah, abu na biyu na sharadin bauta shine kakkai yanda kake so, kai yanda ake so. Waye kuma zai faɗa yanda ake so? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan sun sharuɗa guda biyu, yi dan Allah da yi yanda manzon Allah ya ce ayi. Kenan ko da kai dan Allah sai ka saba wa manzon Allah, an samu matsala. Domin ba aiko maka wani ba, manzon Allah aka aiko maka. Kenan shi zaka bi yanda ya ce ayi zaka yi, ba yanda kake so ba. Ko ka ce kai dan Allah kake yi, sai mu ce a'a dan bawan Allah, shi manzon da aka aiko maka yayi kuma yayi ce ayi, to shi kadai zaka bi Allah. To Ahlus sunna wal jama'a salafiya akan wannan suke. Sannan kuma yana daga cikin aqidan su shine suna yin nasiha ma al'umma, suna yin nasiha, suna yin da'awa, suna yin kira zuwa ga wannan addini, suna yin nasiha Kuma sun zo yin da'awansu da kiransu da nasihan suna sa hikima a ciki. Domin kai da kake wa'azin da wanda suke sauraron ka, dukkan ku idan ba ku buɗe zuciyarku kun nufaci Allah ba, to duka kun ɓata kanku lokaci ne. Kai mai yin da'awa ka gane ba tsarkakakke ba ne tsarkakan ka yasa kake da'awan. A'a, zaɓi ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka zama wanda yake yaɗa da'awan annabta a bayan ƙasa. Zaɓi ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zaɓe ka a matsayin mai koyarwa, domin aikin annabawa ne koyarwa, shine mihnatul anbiya, kuma shine abin gado da annabawa suka tafi suka bari. Domin su annabawa ba su bar gadon dirhami ko zinari ba. Me suka bari? Al'ilm. Sun bar gadon ilimi ne na annabta. To kuma su malamai su ne warasatul anbiya, su ne ainihin magada annabawa. To duk wanda ya ga ya ɗauki wannan hanya ta wa'azi, ta da'awa, ta kiran mutane zuwa ga abi Allah, abi manzon Allah, to ya sani ya ɗauki aikin annabawa ne. To sai ya dage da roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sannan ya tafi akan manhajin nabi fi da'awa. Wani tafarki, wani hanya manzon Allah yake bi wurin yin da'awa. Daga ciki akwai hikima, a sa hikima wurin kiran mutane. Kar a musu kiran da maimakon ya kawo su zuwa ga addinin, sai kiran kuma ya nesanta su ga addinin. Wannan ba kira ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wasu kyawawan ɗabi'un shi kawai suka kalla suka so addinin. Kenan kakka yadda a matsayinka na musulmi munanan ɗabi'unka ya sa wanda ba musulmi bai guda addininka, ka cutar da addinin. Ba sai ko kun gane ba. So da haka mu dage matuƙa wurin ganin mun sa hikima da kuma kyakkyawan wa'azi da kyakkyawan lafuzza da za mu gaya wa waɗanda muke so su zo su yi wannan addinin. Kada mu zama ainihin fazzan galiz, sai kowa ya guje mu ko? Kai ya zama ka dinga sake wa mutane maganganu kamar kai wani tsarkakakke ne, kai ma fata kake yi Ubangiji ya amsa daga gare ka. Ba ka fi kowa ba ne, fata kake yi, kana roƙo. Za ka yi wa'azi ka gama, ka tashi ka koma gida kai hawaye, ka ce ya Allah ka amsa abin da na yi, Allah ka sa wannan wa'azin dan kai na yi, ba dan riya ba. Su kuma kai addu'a Allah ya sa abin da ka faɗa su zamo daga cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wannan shine yan uwa, kuma wannan shine salafanci. Ba salafiya bace ka dinga magana da isa, ba salafiya bace ku dinga rena magabata, ba salafiya bace ku dinga rena dattawa, ba salafiya ba ne ku dinga rena malamai, ba salafiya ba ne ku dinga cin mutuncin shugabanni. Duk wayannan bai daga cikin ainihin manhaji na salaf. Manhaji na salaf ana girmama mai shekaru, manhaji na salaf ana girmama malamai, manhaji na salaf ana girmama shugabanni. Ba a zagin su, ba a cin mutuncin su, ana girmama iyaye, ana girmama duk wanda Ubangiji tabaraka wata'ala ya san mai girma, ka girmama shi. Wannan shine abin da magabatan mu suka koyar da mu, kuma akan shi suka yi rayuwa, kuma akan shi ya kamata mu rayu. Allah ya sa muna gane wannan karatun. Yana daga cikin abin da magabatan mu suka tafi suka bar mu akai a gurguje, shine suna shaidawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne, kuma shi manzo ne da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da shari'a da addinin gaskiya domin ya rinjayar da shi akan dukkanin wani addini. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi cancanta da girmamawa da so da kulawa da haƙƙinsa fiye da kowa. Kenan zaka fifita san da kake wa manzon Allah akan san da kake ma kanka, akan san da kake ma kowa a duniyar nan. A cikin halittu sai ka so manzon Allah fiye da shi, sai ka girmama manzon Allah fiye da shi. Wani yana daga cikin abin da magabatan mu suke a kansa. Sannan yana daga cikin abin da magabata suka bar mu akai shine Annabi Muhammadu shine khatamun nabiyyin, shine cikamakon annabawa, shine kaman ka ce stamp na annabawa. Idan aka gama rubutu aka yi komai, idan aka yi stamp, wani ya sai ƙara rubutu bayan stamp? Babu. To kenan babu wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an aiko shi ne zuwa ga mutane da aljanu. Mutane da aljanu, ba annabi mutane kaɗai ba ne, har da aljanu. Domin ga aya a cikin Alkur'ani ko aka ce wasu nafarun min aljinni sun ji Alkur'ani, faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bih. Kun ji kalmar fa amanna bih, yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Kenan annabin su ne su ma, domin sun ji wani ɓangare na Alkur'ani, kuma wannan Alkur'anin yana yin kira, yana shiryatarwa zuwa ga mene? Shiriya. Fa amanna bihi, mu muka yi imani shi, kuma falan nushrika bi rabbina ahada. Kenan annabin mutane ne da aljanu. Wannan akan shi magabatan mu suke. Sannan shi wannan annabi, annabi ne wanda yake ma al'umma bishara ga duk wanda ya bi Allah, ya bi dokokin Allah, ya bi manzon Allah, ya daina saba ma Allah, ya tafi akan tafarkin da manzon Allah ya koyar, ya dora sahabbai akai, to manzon Allah ya mishi bishara cewa zai shiga aljanna. Sannan wannan manzon namu ya yi mana gargaɗi akan cewa fito na fito da Allah, shirka da Allah, sabawa manzon Allah, keta haddoji, iyakoki, layuka da manzon Allah ya ja ya ce ka tsallake, tsallake su babu abin da zai haifar wa bawa sai shiga wuta. To shi wannan manzon ya zo ne ya ce mana mi mu bari, kuma shi ɗan aike ne wanda Allah ya aiko mana, domin shi da'iya ne ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Manzon Allah fitila ne mai haskakawa. Domin wallahi ba dan da'awan manzon Allah ba, ba dan hasken annabta ba, wallahi wasu mu ba a san wasu irin maguzawa za mu zama ba, ba a san me muke bauta mawa ma yanzu. Amma saboda hasken annabta da hasken nubuwa, wanda tun bayan rasuwan manzon Allah sahabbai suka dinga yada wannan addinin, suka tafi tabi'ai, mabiya tabi'ai, har aka zo malamai suka ɗauko addini har ya zo mana. Kinan har yanzu muna tafiya ne akan hasken annabta. To wannan mai imani da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bashiran ne wa nadhira, sannan da'iyan ne ila Allah bi iznihi, sannan sirajan muniran ne. Kuma Allah subhanahu wataala ya aiko shi ne domin ya zo ya tabbatar da maslaha ta addini da maslaha ta duniya. Manzon Allah ya tabbatar da maslaha ta addini da maslaha ta duniya, gyaruwan addini da gyaruwan duniya. Shi ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu akai, ya gyara mana addinin mu, ya gyara mana duniyar mu. Sannan kuma ya tabbatar da halittu akan bautan Allah shi kadai. Ɗan uwa, a gurguje, yana daga cikin aƙidan magabata shine sun san cewa ko suna yin imani ko suna ƙudurta cewa annahu a'lamul khalqi wa asdaquhum, wanda yafi dukkanin halittu ilimi, kuma yafi su gaskiya, kuma yafi su iya bayani, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So da suna girmama manzon Allah, suna son manzon Allah, suna gabatar da soyayyarsu ga manzon Allah akan soyayyar dukkanin wani halitta. Sannan suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan asalin addininsa da kuma rassansa. Kenan ba sa bin wani su aje manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan suna gabatar da zancen manzon Allah da shiryansa akan zancen kowa da kuma shiryan kowa. Suna fifita manzon Allah akan komi. Sannan suna ƙudurta cewa Allah subhanahu wata'ala ya tattara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan wasu falaloli da dukkan wasu cika da Allah bai tattara irin wa'annan ga wani mutum ba. Manzon Allah, Allah ya bashi falala da cika da kamalan da bai ba mu wani ɗan adam ba. Domin manzon Allah ya fi dukkanin halittu matsayi, kuma ya fi su fada a wurin Allah subhanahu wata'ala. Ko kalla ko a lahira mana, ga annabawa dukkansu, amma ba wanda zai iya ma Allah magana sai wa? Sai manzon Allah. Kenan har fada ya fi su fada a wurin Allah. Shi zai je gaban Allah ya roƙa mu wannan al'umman ceto. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da matsayi da fada Kenan yafi kowa cika akan dukkan wani faloli da zaka iya faɗa. Sannan babu wani alkhairi da ka sani a doron duniyan nan face wannan manzon sai da ya nuna ma wannan al'umma hanyar wannan alkhairin. Sannan babu wani sharri, babu wani abu da zai iya halaka wannan al'umman face sai da manzon Allah kafin ya bar duniya ya nuna mana cewa wannan hanyar sharri ne akan sa, kan mu bi shi. Kenan dukkanin alkhairi ya nuna mana, sannan dukkan wani sharri ya sanya mu mu guje shi. Sannan kamar yadda muka faɗa baya, suna yin imani da kaddara na alkhairi da shari, kuma wannan shine abin da wayannan bayin Allah suke a kansa. Sannan salafun salih, salafiyya, bayan Allah na gari, tun daga sahabban manzon Allah har zuwa wanda suka biyo bayan su, suna kiran wannan al'umma ila makarimil akhlaqi wa mahasiniha. Suna kiran mu, suna kwaitar da mu akan ko me za mu yi ya zama muna da kyawun ɗabi'u, ya zama ɗabi'un mu kyawawa ne, domin wallahi ɗabi'unka suna da alaka da addinin ka fa, musamman a matsayinka na mai da'awa. Idan ya zama na cewa ɗabi'unka munana ne, wallahi yana sa al'umma su guji addinin. Misali, a siffanta ku da cewa ku masu addini kuna da yawan sakin mata misali, kaga sai ya zama da yawan sakin matan ku yana shafan baku aure. Kaga an ce in dai wani ne ko an ba su za su saka, ba a faɗa? Dole mu gaya maka mu gaskiya ko? Kaga sai ya zama na mugun ɗabi'arka ta rashin haƙuri, ta rashin kallon ya magabata suka yi haƙuri da ƴan uwa mata, suka zauna da su, suka kau da kai daga wasu matsalolinsu, har aka cimma abin da ake so a cimma na nasara, shi ka kasa a yanzu. Kuma ƙila ka zo na a majalisi ka koyar da al'umma wannan abin, kai kuma ka kasa tabbaka shi a gidanka, sai ya jawo kuma ana kallon ku da wannan siffan, ba cikin ruwa ba ne. Wasu magabata suna kiran al'umma ne ila makarimil akhlaq, kuma suna hana ainihin mutane daga aikata abubuwa wanda suke munana ne, wanda su iya taɓa ɗabi'anka, za su iya taɓa ainihin mutuncinka. Duk abin da zai taɓa mutuncinka ba a so ka guje shi. Yana daga cikin abin da wa'annan bayan Allah yan uwa gurguje mu samu wuri mu tsaya, shine suna yin imani da cewa anna afdal al'umami, al'umman da tafi kowace al'umma falala ita ce al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan a cikin wayannan al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wayanda suka fi kowa falala su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan a cikin wannan sahabban na manzon Allah, wanda suka fi kowa falala su ne khalifofi guda hudun nan na farko, Abubakar da Umar da Usman da Ali. Sannan sai sauran shidan da suka biyo musu, aka samu sahabbai guda 10 da aka ba mu aljanna, shine wal ashrafil mashhud lahum bil janna. Sannan wanda suke biyo musu a falala su ne waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Sannan wanda suke biyo musu shine waɗanda suka yi bai'atu Ridwan, waɗanda suna da falala. Sannan ga as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar. So da yana daga cikin abin da ake so shine ka so waɗannan sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ka tafiyar da addinin ka yanda waɗannan sahabban suka tafiyar da addini. Sannan yana daga cikin aqida ta salafiyya, aqida ta magabata, aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, shine suna yin addinin su ne ta hanyar girmama malamai. Ba sa wulaƙanta malaman su, domin malaman nan magada annabawa ne, abin da suke ɗauke da shi sako ne na annabawa. To Ahlus sunna wal jama'a salafiyya suna girmama malaman su. Zaka ji ana ba da labarin malami cikin magabata zai zo ɗaukan karatu a gidan wani malami, amma ba zai iya ƙwanƙwasa wa malamin ƙofa ma ya ce ya zo ba, sai dai ya zauna a bakin ƙofan. In malam ya fito ya gan shi to, in bai fito ya gan shi ba, shi dai ba zai iya wa malam sallama ba. Sai in malam ya fito, akwai wanda zaka in ya zauna a ƙofan gidan malam sai akai asubahi yana zaune a wurin. In malam ya fito tafiya masallacin asuba sai ya gan shi ya zo karatu ne. Kaga mu ko yanzu ko zai kira ka a waya, in baka ɗauka ba ma ya ce malaman nan kun cika girman kai, ana kiran ku a waya za a yi fatawa ba za ku ɗauka ba. Ba haka muke ba. Su magabata ba haka suka rayuwa. Zai kira ka a waya ya ce akan maka Allah ina tambaya, inda zaka ce mishi da Allah ka dan bani uzuri ina wani abu, Sai ya ji haushi. Shi lokacin shi ne lokacin shi, kai naka bai da wani muhimmanci, baya kimanta naka lokacin. To magabata ba haka suke rayuwa ba. Idan dai muna so mu ce za mu bi tafarkin magabata, yan uwa, akwai aiki a gaban mu fa. Wallahi sai mun girmama malaman mu. Sanda kowa ke bacci, shi ya shiga library yana nemo abin da zai amfana al'umma, yana nemo abin da zai hada alaƙan al'umma da ubangijinsu, alaƙan su ta gyaru. Kai a lokacin kana bacci, kuma ya tashi zai zo zai gaya maka abin da zai gyara alaƙanka da Allah da manzon Allah, kuma baka girmama shi, baka gani a cewa akwai kima a cikin abin da yake. To a girmama malamai, sannan a girmama dukkan wanda Ubangiji tabaraka wata'ala ya girmama shi kuma ya bashi falala. Wannan falalan ko mun faɗe shi a baya ko akwai falala na ilimi, akwai falala na shugabanci, ko akwai falala na shekaru. Allah ya fifita shi da shekaru akan ka girmama shi. Allah ya fifita shi da ilimi akan ka girmama shi. Ubangiji tabaraka wata'ala ya fifita shi da mulki akan ka girmama shi. Wannan shine manhaj inda Ahlus sunna wal jama'a suke akan shi. Sannan suna roƙon Allah subhanahu wata'ala kuma ya taimake su akan wannan. Sannan Ahlus sunna kuma suna duk inda ka gansu ba abin da suke yadawa sai kyawawan ɗabi'u. Duk inda Ahlus sunna suke, ana da buƙatan da sun shiga wuri a dinga san su, a dinga san su saboda ɗabi'unsu da su nuna ma al'umma, su zama masu rahama ga al'umma, masu tausayi, masu san al'umma ga alkhairi, masu san al'umma da wannan addinin, masu san al'umma da sunna, ba masu koran al'umma daga ainihin sunna ba. Ɗan uwa, a taƙaice wannan shine abin da zan iya faɗa dangane da abin da ya shafi tauhidi da kuma aqida ta Ahlus sunna wal jama'a salafiyya, da abin da salafun salih suka rayu a kansa. Abin da na iya faɗa wanda yake daidai, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tara ni da ku a cikin lada. Inda ne kuskure, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shafe kuskuren daga cikin zukatanku, ni kuma ya gafarta mun, kuma ya nuna mun kuskuren, kuma ya bani ikon gyarawa. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.